Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadud. Kasil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutumin duniya. Ina gaishe da babban gwarzo. Ban ce ma ya zo aiki a guna ko wani abu, na ce ina gaishe da babban gwarzo, amini na ne. Ai za ka iya yin amini ba tare da aikin malinta ko wani abu ba. Yarima Kiɗa Borno. Ina gaishe da kai. Yarima Kiɗa Maiduguri. Duk ɗan adam wanda yake son abun da kake so, haka zalika hankalin shi yana kanka. In ya ga wani abu zai dakatar da kai, malam a kar ka yi kaza. Malam ajinka ya fi kaza, malam kar ka yi kaza, ba ma so kaza, a zo a ce kaza. Shi ne ɗan uwanka, mutum ɗaya fa ba komai ba ne. Sai ka samu mutum wanda kuna tare da yake baka shawara na gari. Sai sa aka ce mutum ɗan halak shi yake ɗaukan shawara. Tsinanne ba zai ɗauki shawara ba. Shawaran kwakwalwan kansa ne kawai zai yi aiki da shi saboda a tunanin shi, shi ita kaɗai ko kuma shi kaɗai ne ya san gaskiya. Ta yaya a hannun mutane aka haife ka? A hannun mutane za ka je lahira, kuma ka ɗauka kowa bai da wayo sai kai. Duk abin da kake ciki, ko kuma abin da kike, ko abin da wane yake yi an sani. Mutane mahaukata ne. Wanda ya kamata ya yi abu ba, mai shi idan ya yi babu damuwa. Amma wanda bai kamata ka yi abu ba, in ka yi, first za a ce kuskure, na biyu ya zamo kamar da gangan, na uku ya zamo jiki. Wayansu ma nasu gado ne, cin amana ba, eh mana, ka lura ka duba baya. Idan mutum ya ci amananka, Allah kuma ya ƙara baka amana, ƙaruwa ma za ka yi. Yusuf, Yusuf, Yusuf Jakana. Bana son yi mana kace wai na yi haske. To damuwa ne nake a ciki da Allah ya wanke mun damuwa. Yanzu normal, bana cikin damuwa wallahi. Ko kaɗan, kaman ka sa ni a aljanna ne yanzu. Na huta. Wani abu ma annoba ne fa. Ashe in Allah ya raba ka da wani masifa, kai kana cewa me yasa abu kaza ya faru, me yasa, kai baka sani ba. Daga baya ne zaka zo ka gane. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalilinka, ɗan uwa ko kuma in ce abokin arziki Yarima Kiɗa, dalilinka zan ba da wani sirri yau wanda kai da kanka baka taɓa ji ba, amma a dalilin Allah, a dalilinka mutane za su ji su yi amfani, su yi amfana da shi. Saboda ni so ɗaya ma in mun ka yi using da kai so ɗaya ma kawai zan san kai ɗan arziki ne ko kai ba ɗan arziki. Duk wanda yake cewa wane kar ka yi kaza, wane ka yi kaza, a wane kai kaza, maza maza wane a gyara abu kaza fa, ba ma son wani ya buɗe baki ya yi maganan ka, bara mu bar mai shi ba. Kaga mai shi ya ba da ransa kenan domin kai. Saboda idan mun ji wane kaza ya yi kaza, ba za mu bar shi ba. To shi ɗin da za su je su yaƙe shi, ai sun ba su san meye ne abun shi ba, ba su san me ya taka ba, amma sun rufe ido, ba za su bari ba. To kaga kamar sun tada ransu, sun baka rayuwarsu kenan. Abun da baka so, dan uwa, duk abun da ka ji bai yi ba, dan Allah ka gaya wani na faɗa. Mutum ɗaya fa, bare yi mutum ɗaya. Bara duk wayonka tunaninka sai ka kasance wanda kana tare da su dole suna gaya ma gaskiya ko su ɗora ka akan abun da bai kamata. Hatta shugaban ƙasa, me yasa aka sa 'yan majalisu? Ba don komai ba, don a ringa ba shugaban ƙasa shawara. Babban malami in baka da wanda yake kusa da kai wanda yake ce, a malam wa'azi kazan da aka yi, in dakatar mu yi kaza fa, saboda yanzu abun da yake damun mutane gashi. Amma kai baka don shan shawaran kowa sai abun da ya kama kanka. Bai yi ba. Allah ya sa mu dace. Dalilin ka Yarima Kiɗa. Da yardan Allah zan ba da wani sirri. Bari in nuna maka, ni na riga na haɗa, akwai wanda na haɗa wanda zan bayar. Amma zan nuna maka samfur samfur na shi gaba ɗaya. Insha Allah. Kaga samfur ɗin? Wannan na haɗa da hannuna ne, na haɗa ga itacen, haka ake haɗa. Wannan na sha ne. Shi ma wannan na sha ne.
Wannan za a dafa da rago, tinkiya na mace wanda ba ta taɓa haihuwa ba. Shafawa ake. Wanka. Shafawa ake, mai ne. Mai gida, ko kai ne ka kawo talauci a duniya? Billahi, wallahi, billahi, tallahi lazi, da darajar azumin nan da yake zuwa yanzu, da darajar Ubangiji, mai gida, yanda zan zo in gaya maka, in ka yi wannan, billahi sai Allah ya baka canji. Saboda ni da na yi wa kaina na samu canji. Ni ma zan baka. Dalili me yasa? Hidiman azumi, hidiman sallah. Shine na ga sanadi. Shiga aljanna ma sanadi ne. Aljannan ka shiga ma sanadi ne. Duniyan nan da aka kawo mu ma sanadi ne. Sanadi, sanadi har aljanna. Sanadin mutum ɗaya, Allah zai iya sa kai ka daɗe kana cikin damuwa, Allah ya warware ma. Mai ne na shafawa. Duk yanda za a haɗa yanzu zan ga itatuwan da ya kamata ka haɗa a yi aikin da shi. Duka zan faɗa ma yanzu ka gani. Duka kuma zan nuna muku yanda ake amfani da su. Turaren su zan nuna ma turare. Turaren bai da tsada ma ko kaɗan. Amma in ni zan yi, gaskiya zan karɓa kuɗi da yawa. Ba ƙaramin kuɗi fa, kuɗi maƙudan kuɗi ma zan karɓa. Ka gane? Maƙudan kuɗi ma zan karɓa. Zan zo in faɗi itace. Kowa ya buɗe kunnensa ya ji. Itace tara ne. Kuma yana da time ɗin cirewa. Mai gida, wannan idan ka saka ruwa ka sha, a lokacin da ka sha ma za ka san ka sha magani, saboda billahi lazi a wannan time ɗin idan gumi ya fita a jikinka, ka gwada kawai. Ka ja gumin haka sai ka kalli gumin ka gani, ka ga me ka gani a gumin. Da wannan fa yaranmu, yara irin wanda suke cewa su ƙaura-ƙaura, da wannan ake amfani. In ka saka baki in ya jike, in ka ɗau reza zai karye, in ka sa kwalba zai karye, in ka ɗau madubi zai karye, garin maganin nan ne. Zan zo in ga uwar, ka ji kai ma ka je gwada. Asalin shi wannan da aka ce za a dafa da naman tinkiya, asalin shi, gaskiya asalin shi da maganin ƙarfe a ciki, da saɓani, da shashatau. Mene shashatau? Ga wayansu suna zuwa kanka, tabbas idan sun kama ka za su kashe ka ba makawa. Zan gaya haɗin gaba ɗaya ne. Billahi lazi idan ka cire takalminka na hagu, idan sun dawo ba za su ganka ba. Akwai gyaran shin da ake yi, in ka cire takalminka na hagu, ai su ma za su iya cire na hagu su ganka. Ba takalmin su ba ko zarara suka yi ba za su ganka ba. Kuma kana tsaye a wuri ɗaya. Amma inda ka tsaya cinnaku za su hau kanka. Cinnakun kiyashi ake ce musu, ƙanana. Za su hau jikinka, za su yi ta cizon ka dan ka yi motsi, kar ka yi motsi. Kana yin motsi za a ganka. Amma in baka yi motsi ba, ba abun da zai faru. Me yasa kiyashin za su hau jikinka? Saboda sirrin da ka yi amfani da shi sirri ne mai ƙarfi. Sadakan sirrin ne yasa za su hau jikinka. Amma cizo uku dama, sauran kawai za su yi ta yawo jikinka, ba za a cije ka ba. First za cije babban yatsan kafanka, babban yatsanka na kafa za a ciza sau ɗaya. Kafaɗanka nan ɗaya zai ciza, biyu ba, na uku nan kumatunka na hagu ɗaya zai ciza ɗan kaɗan. Idan baka yi magana ba shi, idan baka goge haka ko baka yi haka ba shi ke. Ko shekara suka yi suna zuwa, ba za a taɓa ganin ka ba, ƙarya ne, ni ne na gaya. Ka gwada, zan gaya ma itacen ka gwada. Ba zan iya gaya ma magana biyu ba, saboda me yasa? Ba na son kuɗinka, ba na son yabonka, ba na son soyayyanka, ba na so ka karrama ni ma, ka bar ni. Abin da Allah ya yi mun ya isa. Akwai karrama ne a duniya? Za ka ɗauki mutum kaman ɗan uwa, ko kuma ka ɗauki mutum ɗan amana, ko kuma ka ɗau amana ka ba mutum ya ci amananka. Mene ba mu gani ba? Wayansu a gidansu ne ma ke cin amanansu. Wanda ya ci amananka ya barka, wanda ya je ya bi ma zai bar mai shi. Kar ka ɗauka wani ya bar wani ya koma gunka kana jin daɗi, kai ma za ta bar. Akwai yan halak ne yanzu tsinannu ne, yawanci tsinannu ne. Balle wanda kana tare da shi fa, wanda ka yarda da shi fa. Kai, akhir zaman ya zo. Amma Allah ba zai taɓa barin su ba sai ya saukar musu da balbalin bala'i. Sai sun yi da na sani me yasa uwarsu ta haife su. Saboda in ka ci hakkin mutum ɗaya, ka ci amanan shi ɗaya, Allah zai saukar ma bala'i.